Kamar yadda muka ga wurin nan kayayyaki, Allah ya sa mu yi lafiya mu ƙare. Wanda kuma da wa'annan kayayyaki, Allah shi mashi albarka, shi saka mai alkhairi. Kuma mutane sai ku mai addu'a ta ƙwarai saboda ya yi abin da ya kamata gare shi. Ina kuma godiya ga mai girma gwamna.
Kuma mai canji, shugaban ci gaban jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Secretary to the State Government, manyan bakin da ke wannan wuri, distinguished senator, babanmu, shugaban canji na Zamfara ta Tsakiya, speaker, kwamishinoninmu da ke wannan wuri, special advisors, shugabannin tsaro, chief of staff, PPS, special advisors, maza ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna maraba da mai girma gwamnan jihar Zamfara. A yau wannan shi shine na huɗu a ƙaramar hukumar Tsafe domin ƙaddamar da abubuwan ci gaba wanda ake gudanarwa ko ake gabatarwa, wanda ya samar da wanda ƙaramar hukuma ta samar da wanda mai girma sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya ya samar. Mai girma sanata, muna godiya. Mai aƙalla mutum 28,000 zuwa 30,000 za su amfana ga wannan.
Dan maza alheri ne.
Alheri.
Kuma shi ya ce wai ka haka ne muna yi.
Maza da mata da ke wannan wuri, manyan mutane muna godiya. Allah mai da mai girma gwamna gida lafiya. Allah ya sa wannan taro lafiya a ƙare shi lafiya. Sai amfani da wannan dama yi kira ga matasa da mata da maza na wannan ƙaramar hukuma da ƙananan hukumomi guda huɗu, yadda aka sani da ɗa'a a tabbatar mun raba kayan nan tsakaninmu da Allah. An yi tsare-tsare masu kyau wanda za a gudanar da wannan aiki, kowa abin da aka ba shi ya kai gare shi. Wayanda ba su samu ba, abin da nake faɗi kullum, sai a ba su in wani ya hito nan gaba kaɗan. Mun san insha Allah mai girma gwamna shi ma zai tanadi an tanadi irin wayannan kayan abinci da za a kawo da za a ƙara rabawa, kowa ya samu. Dan majalisar mu mai wakiltar Tsafe ta Gusau shi ma ya yi nashi. Ana nan ana rarrabawa insha Allah bakin gwargwado, wayanda suka samu, wayanda ba su samu ba ma su gode ma Allah domin haka Allah ya kaddara.
Dan mana alheri ne.
Godiya, Allah mai da kai gida laya. Muna maraba da duk wanda ya shigo wannan wuri, Allah mai da kowa gidan shi laya yadda muka zo laya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alheri ne wallahi.
Kakakin majalisar jihar Zamfara da 'yan majalisa ta mai girma sakataren Zamfara, babban kane na Alhaji Abubakar na Kwaba, 'yan uwana 'yan tarayya, musamman Shehu Ahmed da Zulfi da kuma baya goya marayu Honorable Bello Shinkafi, mai gaskiya, gwamnati mai amana, gwamnati mai fata alheri ga al'ummar jihar Zamfara. Suna nan tare da mu, muna muku barka da zuwa. Sannan kuma ina 'yan uwa 'yan jarida, maza da mata, matasa, mata, kowa da ke wannan wurin, ina muku fata alheri. Yau ina so in tunasar wa mutanen da suka wuce shekara 24, yau ga ne ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, bisa ga yadda Allah da amincewarsa da kuma yadda mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. Na faɗi wannan magana saboda tarihi. Mai girma gwamna da sauran jama'a, ni ne ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe a wannan sakatariya fiye da shekara 24. Ni gare ni ina ƙara wa Allah godiya, tarihi ya maimaita kanshi. ‘Yan uwa, Ina godiya ga kowa wanda a wannan. Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah ya arzikin kowa gida lafiya, Allah kowa kuma ya koma da kowa gida lafiyarsa. Da girma gwamna, wannan tallafi da kake gani da al'umman da ke wannan wuri da kuma wanda ba sa wuri, ina son tabbatar maka kaɗan daga cikin abin da muke da shi kenan a cikin ɗinmu. Mun yi ƙuduri akan wannan wata mai albarka da ni da 'yan tawagata da abokan aikina za mu raba tsakanin gero, dawa, garin masara da kuma shinkafa sama da 13,000 ga al'umma wannan yanki Allah ya domin. Mai girma gwamna, duk wannan abin da ga an tara, yadda Allah ne da amincewarsa, domin ni na saba da haka. To Allah a wannan karo, musamman in ka tuna ba da shawara lallai a kaddamar da wannan abu a cikin wannan wata na albarka. Allah ya saka maka da alheri. Da girma gwamna, yawanci hatsin nan da kake gani, abubuwan da na ɗan noma ne a 'yan gonakin da nake da su a wannan karkara tamu, da kuma na shiga kasuwa saboda yawan jama'a sun fi ƙarfin noman da nake yi. Da girma gwamna, tari ne nake ta yi magana tafi su tun ana 29,000 har zuwa sama haka nake ɗan tara abin da ɗan samu na ɗan tattara ya Allah ko wajen aiki na majalisa wanda Allah ya sa wa kamanta kasuwanci, sannu sannu muka tara wannan hatsi saboda al'umma wannan jiha. Kamar yadda ke so in ƙara jaddada maka da al'umma, gurin mu kenan kuma fatan mu kenan saboda yanayin da halin da bayan Allah suke ciki a wannan ƙasa. Akan haka ina so in ƙara gode ma maɗaukakin sarki da muka gudanar da wannan a wannan wata a wannan mara, cewa ina tawassuli da cewa da zan yi, ya Allah, ina roƙon sarki Allah don san da kake ma annabinka, annabin rahama Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, dan albarkacin annabawanka 124,000, ya Allah, muna neman sauƙi gare ka ya Allah. Na sadakar da wannan sadaka saboda halin da muke ciki a jihar Zamfara. Ya Allah, ka ba mu sauƙi, ka ba mu dawwammamen zaman lafiya kamar yadda wannan shugaba namu Dr. Dauda Lawal dare ba dare ba rana abin da ke fama ke na ganin cewa Zamfara ta zauna lafiya, al'ummar jihar Zamfara sun samu sa'ida a rayuwarsu. Ya Allah, ina tawassuli da wannan kuma na sadakar da wannan zuwa gare ka don muna neman sauƙi. Kuma ina kira ga 'yan uwa da Allah ya huwace ma ta ko fanni mai albarka, ina roƙon kowa ya ba da gudunmawarsa kuma mu dukuwa wajen addu'a kamar yadda mai girma gwamna Allah ya azurta mu da shi, ya yi kuma alƙawari, kuma mun gani a zahiri a yake ƙoƙari gani cewa an samu zaman lafiya a jihar nan tamu, kuma duk alamu akwai nasara kuma muna cin nasara, kuma in Allah ya da nasara. Muna fata 'yan uwa da suke hannun wa'annan mutane, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka dawo da su cikin iyalansu lafiya. Wa'annan mutane in masu shirya ne, Allah ka shirya da su su dawo ƙarshen wannan tashin hankali. Ko kuma ba masu shirya ba ne, Allah ka san su, ka san inda suke. Ya Allah, kai mana maganin su, kai mana nesa da su don albarkatar Qur'ani. Ɗan uwa, a bisa ga tausayi da tausayawa a wannan marra muka yi da wannan, kamar da ce in Allah da za mu da wasu program nan gaba yadda za a taimaka ma al'umma ta wannan fanni. Na gode ƙwarai, ina godiya ga Allah maɗaukin sarki, ina godiya gare ka mai girma gwamna da ka cikin lokacin da kake da shi Ta ƙasa don ɗai ka zo ka ƙaddamar da wannan aikin alheri da kai da 'yan tawaga. Ina godiya ga dukkan al'umman da suka taru wannan wuri da wannan rana a cikin wannan lokaci. Ubangiji Allah ka saka da kowa da alheri, kuma Allah ka sa mu cin more abu. Ina kira ga jama'a, don Allah don Annabi a yi haƙuri, ba wannan abu ba zai isa kowa ba, amma insha Allah daidai gwargwado zai kewaya ko mutane za su amfana insha Allah. Jama'a, na gode, assalamu alaikum.
Lokacin wata mai albarka, watan Ramadan. Muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Kamar yadda ake gani, wannan hubbasa ne wanda sanato wanda yake representing Tsafe, Gusau, Bungudu da Maru ya ga ya dace, ya cancanta a wannan lokaci, lokacin azumin Ramadan, da ya taimaka ma al'umma da abinci kala daban-daban wanda zai kawo sauƙi kuma su yi azumi cikin kwanciyar hankali ba tare da tunanin ina za su samu abinci ba. Wannan abu da ya yi abu ne namijin ƙoƙari, wanda kuma muna kira ga duk wani wanda yake da hali a wannan jiha shi ma ya fito ya ba da wannan gudunmawa don taimaka ma al'umma. Bugu da ƙari, gwamnati ta yi tanadi wanda cikin kwana ɗaya ko biyu za a zagaya duka ƙananan hukumominmu a ba al'umma tallafi don su yi azumi cikin sauƙi da ikon Allah. Duk da haka, akwai wurare daban-daban da muka keɓe wanda su ma da ikon Allah za a dafa abinci a ba mutane don su samu sauƙin yin wannan ibada. Zan ƙara amfani da wannan dama, sanin irin matsalolin da muke fuskanta a wannan ƙasa, a wannan jiha, a wannan kuma local government da sauran ƙananan hukumomi a wannan jiha, lokaci ne da ya kamata mu tashi da addu'a, mu yi ibada, mu roƙi Allah ya yafe mana irin kurakuran da muka yi da ya jarabce mu da wannan bala'i na rashin tsaro da muke fama da shi a wannan jiha. Na yi imani in muka dukufa, wannan bai gagari Allah ba. Mu yi imani, mu yi tawassali da ayyukan alheri da muka yi da Ubangiji Allah ya dube mu da idon rahama ya kawo mana sauƙi. Maganar ta'addanci, wallahi muna bakin ƙoƙarinmu, kuma ba za mu fasa ba, kamar yadda muka ce, ba gudu ba ja baya. Fatanmu wa'annan mutane da suke wannan ta'addanci, idan masu shirya ne, to Allah ya shirya su. In ko ba masu shirya ba ne ba, Allah ka fi mu sanin irin hukuncin da za ka yi musu. Sannan muna roƙo kuma duk za ku yi addu'a, don Allah ku sa duk wanda yake da hannu a ta'addanci, Ubangiji Allah ya tona mashi asiri. Kowaye. Allah ya mana maganin shi kowaye. In muka yi wannan addu'o'i, wallahi ɗaya da ɗaya za ku ga Allah zai bayyana su tun a nan duniya kuma ya mana maganin su. Saboda haka ina ƙara roƙo. Wannan lokaci ne kamar yadda nake roƙo ga sarakuna a ko'ina a yi wa al'umma magana, mu tashi mu dinga alƙunutu, mu gaya wa Allah matsalolinmu. Wallahi za mu samu rahama Ubangiji da ikon Allah. Saboda haka muna ƙara godiya da wannan karamci da sanata ya yi, Ikira Bilbis, kuma kamar yadda na ce, muna ƙara kira ga duk wanda yake da hali da zai iya taimaka ma al'umma, don Allah ya zo ya yi. Wannan lokaci ne na rahama Ubangiji.
Wata ne tsarkakakke, wata ne mai albarka. Saboda haka in muka kowa ma Allah, na yi imani Allah zai share mana hawayenmu insha Allah. Saboda haka muna godiya ga irin goyon baya da haɗin kai da ake bamu a wannan gwamnati. Allah ya ƙara ɗora mu kan gaskiya, Allah ya ƙara shiga cikin al'amuran namu. Assalamu alaikum.
Shi Alhaji ɗan Amo kamar yana wakiltar gefen dattawa ne, sannan kuma zai amfana da buhun shinkafa kamar yadda take nan da shi.
Yau ga shugaba na matasa nan banga. Dan Aliyu Duka Musa. Dan Aliyu Duka Musa. Duk wanda ke rasa hannu Allah ka tona mai asiri kowa ne ya da guda guda Allah ba ya rage.
Sai kai takwas Gamjin Gusau.
Duk wanda bai son zaman lafiya Allah ka bayyana.
Gamjin Gusau, ka ƙara gaya musu matasa, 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 matasa.